'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Sa ina ga ai kamar kowa ya zo, za mu iya farawa ko?
A'a, kowa bai zo ba.
Sa, ai kamar kowa ya hallara ko?
A'a, kowa bai hallara ba.
To sa'in kuwa haka ne, wa muke jira?
Ai kuwa, yawwa, ga wanda muke jira nan ya zo.
Eh lallai, tabbas, in dai kuna son more daɗi har ninki uku kuma a jaka guda, to ku yi hanzarin nemo Unity 3 in 1 Mix Coffee, yana nan a ƙananan shaguna, store-store da kuma kasuwanni.
Yanzu kun tabbatar da wanda muke jira ya zo? Babu shakka, in dai al'amari ne na ƙwaƙwalwa, lissafi ya nemi ya kunce maka. Maza nemi Unity 3 in 1 Mix Coffee. Yanzun nan zai warware maka matsalar. Ka samu kanka cikin nishaɗi da watsakarwa.
Tun ba ma ƙamshin ba, shine sirrin.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow! Sara Jewelry, wow! Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plate,
Asma'u, ki tashi ki tafi gida don Allah. Ba ki ga dare yana ƙara yi ba?
Yaya Mudan, idan ba na tabbatar da ka yafe min laifin da na maka ba, wallahi ba zan iya bacci ba. Don Allah ka yi haƙuri da abin da na maka, domin na gano kai kaɗai ne mutumin da ya dace na aura bayan mutuwar Kabir. Kai kaɗai ne baka taɓa ƙyamata ba, kuma baka taɓa nuna min wata mummunar ɗabi'a ba. Yaya Mudan, mutane suna sona, amma saboda wani dalili nasu daban. Kai kaɗai ne kake min son gaskiya, kai kaɗai ne kake sona da ni da 'ya'yana.
Asma'u, na ji duk bayananki kuma na gamsu. Amma don Allah da Annabi ki tashi ki tafi. In dai dan ta ni ne, ni na yafe miki gaskiya.
Ba wannan kaɗai nake son ji ba. Ina son kamar alƙawari za ka aure ni. Ni kuma na maka alƙawari zan jira ka. Ko mata nawa za ka aura, idan dai har za ka bar gurbi na. Na yi alƙawari zan jira ka daga nan har shekara 100. Yaya Mudan, na fahimci kuskuren da na yi, na hukuntar da kai. Don Allah ka yafe min.
Shikenan, da Allah ki tashi.
Na gode Yaya Mudan. Na gode ta yadda ka kasance da ni cikin wuya da daɗi, cikin talauci da ƙunci, cikin zafin zuciya da wautata. Kai karimi ne Yaya Mudan. Na gode sosai.
Bari in je in ɗauko mota sai in kai ki gida. Ko? Ina zuwa.
Mabaruka, wai kin san ko akwai abin da yake fuskanta ta yau kusan watanni 4 kenan?
Ina jinki ƙawata, menene yake faruwa? Ba ni labari.
Aikin gani nan, ni kaina na gagara bawa kaina cikakkiyar amsa. Ke, na gajarce miki labari, ba na samun duk wani ɗanɗano da gamsuwa idan har ba na taliyar Indomie ba. Da zarar kin yi ta'ammali da taliyar Indomie, ba za ki ƙara amfani da kowace irin taliya ba, saboda matuƙar daɗinta da kuma gamsarwa.
Sadakatan, kin yi gaskiya, wannan karatun naki na yi kos. Kos ɗin ma na musamman.
Ƙawata kenan.
Jikin baba yanzu ya samu sauƙi, jininsa gaba ɗaya ya gama sauka, abin da ya rage kaɗan ya rage jinin ya gama saisaita.
To alhamdulillah, ka ce za mu iya samun sallama kenan yau?
Ito za ku iya samun sallama, amma sai gobe, saboda mu ƙara auna jikin baba mu tabbatar da cewa jinin ya gama sauka gaba ɗaya, sannan sai mu sallame ku.
Mardiya, ba sallama na ji ana yi ba?
Waye ne? Ya shigo ma.
Baba.
Kai.
Ina wuni baba, ya jikin?
Wace ma bayan da lafiya?
Ai, jiya ma na zo in maka sannu, to lokacin kana bacci har mun haɗu da inna ta ƙauye ma. Sai na ce zan dawo yau.
Mun gode. Ka tafi, kar ka sake zuwa inda muke.
Wallahi Hajiya, na ga miki yarinyar nan ƙarya ta mu. Yanzu haka ma na yi wa da lauya na. Zan shiga da ita ƙara. Ita takaicinta guda ɗaya. Na sallame ta daga aiki. Tun ran da kika je kika kore ta, yarinyar ta ringa bibiya ta. Ƙarshe ta je ta ƙulla mun wannan makircin nata. Amma yanzu na filing case against her. Kotu zan kai ta kawai.
Yauwa Daddy, haka ya kamata. Shege yarinya ko ta za ta da mutane hankali? Wallahi, wallahi da wani abu ya samu mamanmu, wallahi da hita regretting.
Ke yanzu a tunaninki a hakan ma za mu ƙyale ta? Ai wallahi sai inda
A'a, ku bar ni da ita. Mu haɗa ta da hukuma ta ƙare rayuwarta a cikin prison.
Eh to, haka ya kamata Daddy.
To ai yanzu ya kamata ku tashi ku tafi gida saboda dare yana yi.
Babanmu, ba abin da za mu miki, ko kina buƙatar wani abu?
Babu, na ji sauƙi, ku koma gida.
Allah ya ƙara sauƙi. Zai ji.
To ku gaida gida. Wato Hajiya, Allah ne ya taimako, wallahi yarinyar sharrin ta cuce ni wallahi.
Kar ka yadda ka zauna a nan. Ka fita kawai.
Wai in fita?
Na ce ka fita.
Waje can?
Asabe ke? Asabe? Asabe.
Malam. Malam, lafiya?
Lafiya lau, Asabe. Asabe. Ke gani ne cikin dare ko? Sannan kai mai wasu ɗumumuwa da ke a. Ke ganan ne wani batun bai yiwu tun da ke ga gaɗiya kusa da ke. Ko tashi zaki mu tahiye sama.
Wace magana ce da ba za mu yi ta a nan ba, malam?
To, in son ki kai mu yi, amma dai da can sama mun ka tashi. Wallahi Asabe, kuwa ni in faɗa miki, Karima ha ba kamar ki ta kai ba gidanka. Karima da ke da ɗiyanki kaf babu guda da ta kaso. In tana da yadda za ta yi, wallahi duk sai ta iza ku kun bar gidanka. Ne kuma ke san duniya Allah babu mace guda da na kaso irinki. Ke gana manga suya ne wallahi har da irin abin ga da kika girki da shi da kika jin daɗi ne kori na sa an ka mai dahiyar kori. Na san za ki ji daɗi ne.
Ni yanzu malam ai na daina cin nama saboda basir ne ya sa ni a gaba.
Ba amma kuma ina ba ki faɗa min ba. Ai rashin lafiya ki lalura ta ta. To shikenan, yanzu na jiya. Faɗa min me kika so in hita cikin daren ga in ta in biɗo shi. Ni fa duk abin da kika so in shi na saka ki farin ciki, wallahi shi zan yi. Ke ko Karima da ta kin ga ta nemi ki abin ga, wallahi dan ta gano na hikam nake na gidan ga. Shi yasa duk takan ga wanga bibi bibi to. Ki kwantar da hankali ki faɗa min to me kika so, faɗa min in ta abin ga ke ja.
Kaga da Allah dakata malam. Idan wannan surutan ne ya kawo ka, ka tashi ka fita domin ni bacci nake ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Asabe, wallahi tallahi don matar da miji ka tahowa inda take taimishi irin wanga abu, wallahi Allah ya tanadar mata wuta can ta daban. Wallahi Allah ko ne ke zai.
To kaga sai ka yi malam domin ni bacci nake ji wallahi. Ai.
In Allah ya so wata rana gidanka duk kun kusa bari ne, wallahi tallahi kun kusa bari ne. Tunda dai babu mace guda da ka jin magana ta.
Kaga malam, kullum magana ka guda ɗaya, dan Allah ka ƙyale ni, bacci nake ji.
Allah ya isa. Allah shi isa min.
Lalle malam ba shi da imani. Shi ya dage lallai sai an yi mutuwar kasko. Ni bari in tashi ma in kulle ɗaki saboda ban san da wacce zai zo ba.
Ma'uka. Ma'u, da ina kike hakan ga cikin dare?
Garwashi.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara.
Tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Ku daina wahalar neman kayan amfanin gida masu kyau da farashi mai sauƙi. A nan Fairly Used Items Nigeria muna sayarwa da siyan dukkanin kayan amfanin gida kamar su gado, kujera, firji, gas cooker, mashin mai ƙafa uku, talabijin, AC da sauran kayan more rayuwa. Muna da ofisoshi a Abuja da Lagos, kuma haka zalika duk inda kuke a faɗin Najeriya za mu iya siya ko sayar muku da kayanmu cikin sauƙi. Kana muna da sabis na kai kaya zuwa ko'ina a cikin ƙasar nan. Fairly Used Items Nigeria, inda ake samun inganci da rahusa. Fairly Used Items Nigeria, inda kuke a nan muke. Za ku iya samun mu a adireshinmu kamar haka: a number 11 Second Avenue, Gwarinpa Aliyu Mustapha Street. A garin Lagos kuma za ku same mu a Ogudu, ko ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka: 09046296276 ko kuma 07076883194.
Hello, masoyiya.
Mijina abin alfahari na.
Ɗaura mini zoɓo.
Sai dai za ka ɗan jira kaɗan.
Kin ga gani nan zuwa yanzu.
Lallai shi BT zoɓo. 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 Bani BT zoɓo in sha shi ke sa in ji daɗi. Bani BT zoɓo in sha shi ke sa.
Sai haƙuri na shiga lokacin ki. BT zoɓo shine sirrina kuma shine sirrin mai gidanmu. Yi amfani da BT zoɓo domin sauƙaƙawa aiki. Ni ma da shi nake amfani.
Amarya, idan ke ma kina so ki kame zuciyata, to ki nema mini lemon BT zoɓo.
Anti, ina baki labari, amarya ta dafa tuwon Mai Kwabo Masalina. Kamshi ya karaɗe ko ina. Wato man sagir naki da ya kwashi tuwo, da ya tashi tafiya manta ya da takalminsa.
Kin ga anti, ki daina zama yana baki labari. In dai magana ake yi na tuwo, to garin Mai Kwabo Masalina duniya ne, ba iya nan ya tsaya ba. Ga laushi, ga garɗi, ga ɗanɗano, ga kuma sauƙi wurin sarrafawa. Ba ma wannan ba. Har waina za ki iya yi da garin Mai Kwabo Masalina da kuma sauran irin dabarunmu na mata.
Amarya, kin manta M Sharif ma da ya kwashi wainar Mai Kwabo Masalina bai san lokacin da ya rero miki waƙa ba?
Mai Kwabo Masalina, tabbataccen inganci.
Assalamu alaikum jama'an Najeriya, Kano, Kaduna, Jigawa da masu sassan Najeriya. Muna gabatar muku da Ahli Marriage and Counseling Center. Cibiyar da ke bada shawarwari daidaito a zamantakewar aure tsakanin maza da mata, ga kuma Ahali Exclusive Scent. Wai wai wai, gidan kamshi, gidan turare, gidan haske, gidan kwalisa, turƙashi, mijinki a jakarki, matarka a aljihunka. Ga kuma littafin Wake da Laifi na gyaran aurenmu. Wannan cibiya ta Ahali ta tumbatsa da kayan gyaran jikin maza da mata.
Ga kuma turarukan gyaran jiki wanda ya haɗa da na kaya, na jiki da kuma na tsugunno, da na kama ruwa, da na shafawa wato humra. Muna da garin kunu na gyaran jiki da kuma tada komaɗa. Ga kuma ajin bayar da horo ga 'yan mata masu shirin yin aure. Muna da ajin bayar da horo a Telegram ko kuma a tuntuɓe mu a lambobi kamar haka. Ko ku neme mu a Rijiyar Zaki Bypass kusa da masallacin Ambato.
Garwashi.
Alamin, wai kana ina ne ne kar mu taho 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 kan mu makara da Allah. To wannan sanda fita, sanda za. Ina kwana?
A bana buƙata. Bana buƙata mu da. Ka bar abinka, ka kira ni da sunana domin baka ganin mutunci na, baka ganin daraja ta mu da. Ka kira ni da Hajiya Amina na.
Mama, ki haƙuri da Allah.
Ba fa haƙuri na zo nema ba. Yauwa, ba haƙuri ne ka ni gidan nan ba. Mu da yanzu ashe za ka iya cin zarafin Samira? Yanzu Samira ko da ba aurenta kake yi ba, za ka iya yi mata haka? Balle a ce uwar ɗanka a kama ta a kulle ta har ta kwana a police station?
Daddy, wai an kulle mommy?
Kai.
A kakkai masa ƙarya. Kakkai masa ƙarya. Kana ji Al'amin? An kulle mamanka. An kama ta an kulle ta a can ta kwana a ɗaure.
Amma tsakani da Allah Umma, abin da Samira take yi ya dace, ya yi daidai?
Eh, abin da kake yi kai shine ya dace. Da ka sa ta a masifa daga wannan sai wannan. Bayan irin so da ƙaunar da ta nuna maka. Tun baka da komai kana fakirin ka take zaune da kai. Daidai da gidan da kuke zaune na mahaifinta ne kafin ka mallaki naka. Ko ba haka ba ne?
Umma, don Allah da Annabi ki haƙuri.
In ka ga na yi haƙuri ko wallahi sai ka je ka dawo min da ɗiyata. Ka haɗa ta da mahaifinta ya ce ba zai je ba. An ban min ƴa a yashi a police station? To wallahi ka je ka dawo min da ƴata domin duk halin da ta shiga ai kai ne kai sanadin sata a ciki.
Ai don Allah ka je ka fitar da ita. Don Allah.
Zan je, zan fito da ita.
Ya dai fi maka domin butulcin da ka yi wa Samira wallahi sai Allah ya saka mata.
Mu je kai haƙuri, mu je yi haƙuri, mu je zan kai in na kai ka makaranta sai kai sai mu je ka ɗauko.
Kar ki je fa ya miki wulaƙanci fa anti. Jiya kin ce ya miki wulaƙanci.
Kar ki damu, ba zan bari ya ganni ba. Ina sai Ilham sun shirya?
Eh, suna shan koko a tsakar gida. Na zata ba za ki je wajen aikin ba ne, shi yasa na taho miki da naki.
Kin gani yanzu ba zan iya shan komai ba. Kawai ki aje, in sun dawo makaranta ki ƙara ba su kafin a gama abincin rana.
Anti, amma dai ba barin aikin naki zaki ba ko?
Kai, ki bari in na dawo kuma menene zan baki labari.
Amma idan anti ta bar wannan aikin mun shiga uku. Waye zai rinka ba mu abinci? Za mu koma rayuwarmu irin ta baya kenan.
Yawwa, kai, Allah na gode maka. A'a, Alhaji Karami.
Na kwana?
Barka da sauko.
Tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Yau abin da kake so.
To.
Na yi maka kunun gyaɗa.
Ai kaka bani da sauran lokacin da zan zauna in sha kunun nan yanzu saboda bana so mu haɗu da Hajiya. Amma sai in na dawo?
To, a da lafiya.
Sannu.
Hajiya.
Na'am.
Barka da fitowa.
Yawwa, ina kwana, ina gajiya?
Lafiya lau, lafiya ƙalau.
Lafiya ƙalau. A'a. Ina Kasim yake ne? Kamar maganan Kasim nake ji.
Shi ne.
To.
In kirawo shi ne?
A'a, ƙyale shi.
To.
Me aka dafa mana ne yau a gida?
Hajiya kenan. Kunun gyaɗa ne yau aka dama miki.
To, masha Allah.
Hello? Muda, mun tashi lafiya? Muda, in dai maganan Shukura ne, dan Allah ka ƙyale ni.
Wallahi babu inda zan je sai dai ta kira iyayenta. Ina gida, yanzu nake yi shirin fita.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina kwana yaya Abbas? Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Da Allah Amira na kawo. Zan je fa wajen aiki. Ina son da Allah dan yi mata wanka a sauya mata kaya. Zuwa anjima kanwata za ta zo sai ta anshe ta a wajenki.
To lafiya, ina Anti Shukura bata da ba?
Eh, ta ce ba ta samu dawowa ba sai wajajen gobe in Allah ya kai mu. Bari in baki spare key din. Sai ki je da Allah ya samu a yi mata wanka kafin ta zo, in ya so sai ta karɓe ta da Allah gobe ko. Eh, na gode sosai. Gashi ga makullin nan. To. Mama na. Yawwa, mama na kin fara nauyi fa. To sai na dawo, na gode sosai Zainab.
To Allah ya tsare. Kiwa Abba da lafiya.
Sai na dawo.
Anya wannan lafiya kuwa? To amma dai bari na shiga gida na faɗa wa inna.
Ni fa yaya ba dan ke ba babu abin da zai da ni wannan gidan. Yanzu haka ma jira nake ya warke in koma inda na fito.
Haba mai jidda, haba mai jidda, ai idan ka wuce zaman gida to ka wuce shi. Balle ke ki duba ki ga ba iyaye. A gidan kanin ki fa kike a zaune. Kuma na riga na gaya miki cewa na yi magana da Habibu. Na ce masa ya mai da ke, kuma ya gaya min zai mai da ke.
To yaya, banda abinki da na zauna bakin cikin dan uwanki da na yarsa ya kashe ni, ai gwara zaman gidan ƙanin na tun da ko banza babu wanda zai mun gorin gida.
Duk da haka wallahi ko da wasa dan gidan ƙaninki ba zai fi gidan mijinki ba. Ki yi haƙuri kamar da na gaya miki, kuma ki banni da Habibu, ki sa mana ido. Komai zai wuce. Ni yanzu abin da nake so da ke.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ya aka yi kika taho ke kaɗai, kika bar Habibin a asibiti shi kaɗai?
An sallame mu.
A'a. Habibu? Watan dai an yi sallama kenan. To zauna da na ga jikin naka ba ƙwari. Sannu. Sannu. Sannunku, sannu Habibu da jiki.
Madan. Wallahi ba dan kai ba ni ba zan zo gurin nan ba.
I understand.
Ni fa wannan yarinyar fa Shukura bata isa ta dan dalilin ta yasa zo police station ba fa.
Na sani.
Ni a ka san Allah ina faɗa maka ba ni fa na shirya mu rabu da yarinyar, an zo gaban da zan iya rabuwa da ita kan wannan kes.
Ba za a yi haka ba. Kana ji? Ni kaina in ban da albarkacin yaro na Al'amin, da wallahi babu abin da zai kawo ni. To amma ka sani muna da ɗa da ita, dole ne in yi haƙuri wasu abubuwan in saboda ba na so ya fahimci me yake faruwa, wannan zai iya gurɓata masa tunani. Ka yi haƙuri mu ƙarasa.
Wallahi zuciya na sama kawai yake yi mana.
Mu je kawai.
Hold on dalla. Me yasa da nace kai mun bincike akan Asma'u baka gaya min cewa ta taɓa auren MD Bako ba?
MD Bako kuma?
Ya ina ta me kana tambaya na zaka mai da wani sa girgir baune?
Wallahi ciyama, duk iya binciken da dai ba a tabbatar min da haka ba. Abin da binciken ya tabbatar min shine dai Asma'u mutuniyar kirki ce.
Da Allah ni ba wannan na tambaye ka ba. Ko ma dai menene, ni Asma'u ta cuce ni, ta kunyata ni a gaban dangi na. Eh? Ya za a ce wai MD Bako ya taɓa auren Asma'u? Ta yaya? A gidan uban wa ma suka haɗu? Tana tare da mu a guri ɗaya kuma ta je ta aure shi kuma ta taɓa gaya mana ba.
Ciyaman, mu ba a hankali. Ƙarshen labarin nan ma in ya zo wata ka ga yarinyar nan ƙarya aka yi mata.
Wai ya zaka ce ƙarya ake mata? Ta yaya zaka ce ƙarya ake mata? Ta jaddada hakan a gaban ahalina, ta faɗa ta tabbatar da hakan. Anta Zahiya ta tutse ta kuma ba ta tabbatar da hakan gaskiya ne.
Chairman, ka ɗan zauna ka ɗan samu ko yaya.
In zauna kuma in yi maka me? Me zan ma?
Chairman, Chairman.
Okay, kin fara haɗa kayan ki zaki tafi saboda baki da gaskiya. Ko? Ke ashe banda ƙaryan ma har da zalunci duk kin iya.
Ni dai don Allah ka yi haƙuri.
Ba zan yi haƙurin ba, maƙaryaciya kawai. Ba zan yi haƙurin ba. Yawwa, Siri gwara da ka shigo, ka gaya mata cewar ta daina ganin wancan karan ta rubuta takardar barin aiki, na ɗauki takardar na je har ƙofar gidansa na bata haƙuri ba. Ka gane wannan karan in taimun ba zan ɗauka ba gaskiya, dan ba zan bari a cuce ni ba.
Ciyaman, a yi haƙuri, ba za a yi haka ba.
Ah, ta mai tunda ita ai takamanta kenan daga nayi abu ce ita za ta rubuta takardar barin aiki. Lauya na zan kira duk ko me za ta yi mun wannan kan ina so ta gane cewar kamfani ba gurin wasan yara bane, dan ba zan bari a cuce ni ba, dan sai ta biya dukkan wani damages wallahi. Ai ba daidai bane. Da hanya ba sai ki ce da ke za ki bar aiki?
Kin ga Asma'u, ba kuka zaki ba. Zama zaki ki tsaya mai bayani na fahimta.
Wace magana za mu yi? Eh, wace magana za mu yi? Kawai saboda ya ga bani da galihu sai ya dinga cin mutunci na, yana cin zarafi na. Yanzu aikin nan ma da zan bari saboda in yi nesa da shi, ya ce zai kai ni ƙara. Wallahi na yi da na sanin fara aiki a kamfanin nan, na yi da na sanin sunan kamfanin nan.
Ok, to naji, amma abin da nake so in gaya miki shine maganar barin aiki ki aje ta. Dukkan wani abin da zai faru, gwara ku yi shi a wannan kamfanin ba tare da ya tara miki jama'a ba. Idan ku kika ba aikin nan, duk wannan borin a ƙofar gidanku zai zo ya yi shi. Kin taɓa jin mahaukacin masoyi kuwa? To Kasim shine mahaukacin masoyi. Don haka ina baki shawara ki yi haƙuri.
Wani irin so? Wani irin so ake nunawa haka? Kana son mutum kuma kana cin zarafinsa? Ni gaskiya ka je ka gaya mishi ba na son shi, ina da wanda zan aura.
Zan je ofis. Idan kin huce zan dawo mu ci gaba da magana.
Na shiga uku, ya zan yi da rayuwata?
Garwashi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai bukata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu.
Ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Assalamu alaikum, ni likita ne. Na zo ne muku bayani game da amfanin man girki na Sabza Oil ga lafiyar jikin ɗan adam. Sabza Oil yana ɗauke da muhimman sinadarai kamar haka. Vitamin E yana taimakawa wajen inganta lafiyar fata daga tsufa. Omega 3 da Omega 6 fatty acid suna taimakawa wajen rage kitse marar kyau a jiki. Antioxidants suna kare jiki daga cututtuka da guba. Natural Plant Extracts suna taimakawa wajen narkar da abinci cikin sauƙi da ƙarfafawa garkuwar jiki. Yin amfani da man girki Sabza Oil wajen dafa abinci yana taimakawa wajen kiyaye lafiyar zuciya, rage ƙiba marar kyau da kuma ƙara kuzari a jiki.
Da ingantaccen man girkin Sabza nake inganta lafiyar mai gidana. Ke ma amarya da uwar gida, ku je ku yi amfani da shi.
Sabza Oil kenan domin lafiyar iyalinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su, da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hama Amadou, kusa da kasuwar Haftagi. Duk mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganinsa cikin awa 24.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa.
Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Abba, ka yin wani abu mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ma sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Garwashi.
Wannan wani irin tashin hankali ne, wallahi ban taɓa tunanin zan kwana asal ba a rayuwata. Wai ku kwana asal ɗin ma akan mace.
Ai ni sai yanzu na gane Abbas baya ƙaunata. Wallahi ban taɓa ɗauka zai bar ni in kwana a sel ba.
Kai, ku taso mu je. An zo belin mu. An zo belin mu?
Au, har kun gaji da mu? A'a.
Ga mana.
Zo ku wuce. Maza ku je.
Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka. Na je na shawo fetur, na kunna AC ɗin ta yi sanyi. Yanzu kai.
Wai dan Allah, ko me yasa ku san akwai lokacin da zaka zo mutum da magana, akwai lokacin da ba zaka zo? Ina cikin wannan tashin hankalin zaka zo ka ce min ka shirya mota mu zo mu fita.
Ayi haƙuri yalla.
Ajiye mu kullum, ba zan fita ba. Ka fita na ce.
Salamu alaikum, alhajin Allah. Barka da jin daɗi, barka da yau haka.
Wai kai me yasa baka da mutunci ne dan Allah dan Allah? Ya mutum yana cikin tashin hankali zaka kira jin daɗi? Ina jin daɗi a cikin wannan lamarin?
Haba MD. Me ne ta da hankali haka? Ni na ɗauka tun jiya da Hajiya ta ƙarita cewar ta ƙareta abin da yarinyar nan ta faɗa, kace mun zancen ya shige. Ashe zancen bai shige ba kenan.
Yanzu kai in Hajiya ta haƙura, in wannan tsinannen yarinya za ta haƙura ne? Yanzu ya kake ganin za a yi da ita?
Haba Alhaji. Akwai yadda za a yi da ita mana. Alhaji, ashe maƙiyin gida shi ne maki, amma maƙiyin waje wani ai ba maki ba ne. Ai wannan yarinya kake gani a hannu take. Ni na san yadda za a yi a fita daga wannan. Abin da za a yi, ka ɗauki waya yanzu ka kira wuta.
To shikenan.
Alhaji kenan.
Shegen ya kira. Ai dama na gaya miki, MD Baƙo ba zai taɓa rabuwa da ni ba.
Ƙawata, wallahi kina jiƙawa gayan nan. Saboda ni na yi tunanin ba zai iya ƙara ɗaukan waya ya kira ki ba har abada. Na yi tunanin ma daga ƙarshe hukuma zai sa siram da ke.
Hukuma? Ai idan ya haɗa ni da hukuma, ya riga ya tona wa kansa asiri. Taɓɗija, shi ya so mama? Kin ga cikin ruwan sanyi ɗana idan na haife shi zai koma gidan ubansa.
To yanzu dai ki ɗaga wayar kar ta katse.
Ai ba zan ɗaga wannan wayar ba, kira ɗaya? Ai idan na ɗaga wayar nan tashi zai yi tsammanin cewa kamar dama ina jiran ya kira ni ne. Taɓɗija.
Bata shiga ba ne?
Ta katse ba ɗauka ba.
Ina zuwa. Oh. Alhaji kenan.
Jamsu kenan. Ni fa wallahi da hatsabibancin mu da gogewa a bariki ne da Zubaida. Ko da yaushe a wurinki nake ɗaukan darasi.
Hanifa kenan. Ai kin san masu karin magana suna cewa wanda ya riga ka bacci dole zai riga ka tashi. Shekara ɗai-ɗai har 10 nai a cikin wannan harkar. Kin ga kwa dole na ƙware, na goge, na san yadda ake fafatawa, ake bugawa a cikinta.
Yanzu dai ki ɗauka kar ta ƙara katsewa.
Alhaji na, har ka huce ne?
Jamila, kina ina? Ina son ganin ki yanzu.
Alhaji kenan. To me zan zo na yi maka? Ni da kai mun korar kare a gaban matarka?
Wannan magana ai ta wuce, yanzu dai ki daure ki zo. Don Allah ina son magana da ki.
To shikenan, na ji. Zan zo idan na gama abin da nake yi.
To shikenan, ina jiran ki.
Ha.
Aikin ki na kyau, James.
Kin ji shi fa. Son gani na kawai yake yi, ido rufe.
Kin ga, haɗa mana BT zoɓo ɗin can. Mu rage zafi.
Mai na ɗari.
Yanda yake da mugun daɗi.
Kar ki damu.
Na rantse da Allah ba a taɓa ci min mutunci irin wannan ba. Wai kuma saboda tsabar wulaƙanci, mu dan ka kalle ni ka ce ni ce ba ni da gaskiya akan Zubaida.
Ki har yanzu baki laushi ba ko? Baki san ki rufe bakin ki ba ko?
Ah, Malam Mudan, Allah mu ci abin da ya tara mu a nan wajen. Because ina da meeting da zan je in yi in 2 hours time. Kuma very important, a state headquarters za ta ma. So ya kamata mu tattauna abin da za a tattauna.
Ranka shi daɗe, kamar yadda na faɗa ma, ina so a bani belin su, amma da yiwuwar a kashe case ɗin gaba ɗaya, da Allah zan nemi alfarma a yi mun haka.
Malam Mudan, wannan abin ba zai yiwu ba ne. Dole idan ka ga an ba da su beli kuma an iya kashe wannan case ɗin, sai complainants sun zo nan kuma sun janye da bakin su.
A wannan ai ba abu ne mai damuwa ba. Wadda ta kawo ƙara ai amarya ta ce wadda zan aura. Eh, saboda haka bari in kira ta a waya ta zo.
Na san da wannan maganar. Ai dama akan maganar auren naka da ita Zubaida ne hakan yasa ta faru. Har ta sa matan aure suke tashi suna zuwa gidan 'yan mata ana rigingimu. Ko in banda abinku, me ka yin haka a matsayin ku na matan aure? Ba kwa so wasu su zo gidanku su zauna tare da ku kuma aka aure ku ku zo ku zauna?
Ai ranka shi daɗe, alamar dabbanci kenan. Ai duk mace da za ta aikata irin wannan abin, ranka shi daɗe, ai ba ta da maraba da dabba.
Baba, wallahi idan Samira ta yi wasa, ita ta gidan madam har abada.
To, ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka, ko ba haka ba ne?
Ya mana ke kira nan.
Oh.
Alo masoyi.
Zubaida, kina ina?
Ina gida, zaka zo ne? Ko kuma dai kana hanya? Na san ma da ƙyar yanzu in ka karya saboda na san ba mai ɗora ma abinci. Gashi jiya da ƙyar na bacci saboda ina ta tunanin kana nan kana zaman kaɗaici.
Zubaida, kin ga ba wannan ba, da abin da kike da Allah ki bari ki zo ki same ni a police station ɗin ke da ƙawarki.
To masoyi, duk yadda kake so haka za a yi. Gani nan. Baba, wai ya madan ne wayan taso in zo police station yanzu nan. Kuma in kira Hanifa mu je tare.
To kin gani. Ina fata dai idan kika je ba janye kes ɗin zaki ba. Ita tana can a garkame a kurkuku. Kin ga ku kuma shikenan kun samu damar cin amarcin ku, ba wanda ya dame ku, ko ba haka ba ne?
Ni ma dai haka zan so. Amma kin san ba zan iya saɓawa yayi madan ba. Duk abin da ya ce ta riga ta zauna haka za a yi. Bara in je shirya.
Kai. ‘Ya'yan zamani. A.
Baba, kar ki shan
Me kika zo nan za ki yi min? Da laɓace min da ganin ki bani waje.
Umma, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Na amince duk abin da kike so shi nake so.
Na yi nadama gaya wa Abba da na yi ba na son Alhaji Lado. Amma yanzu na amince zan aure shi.
Bayan kin lalata komai, za ki zo ki mun kukan munafurci? Burina a ce kina ɗakinki kamar yadda kowace mace take ɗakinta. Amma kin je kin haɗa kai da babanki kamar ni bana ƙaunar ki. Wai har a ce saboda ke aurena ya mutu, sai ka ce wata 'yar kishiya ba 'yar da na haifa a cikina ba.
Ki haƙuri Umma. Na yi kuskure. Insha Allah ba zan ƙara yin abin da zai ƙara saɓa miki ba. Zan yi duk abin da kike so. Amma ki yi haƙuri ki yafe min, na tuba Umma.
Shikenan, tashi ki je, ya wuce.
To shikenan Umma, kin yarda za ki ci gaba da zama a gidan nan yanzu?
Shikenan Mardiya, na yadda zan zauna, amma da sharaɗin idan babanki ya tambaye ki, za ki yadda da auren Alhaji Lado.
Insha Allah Umma, zan yarda. Zan amince na aure shi.
Ke ma ki zama kamar kowace mace saboda a daina yi min gori da shagube a dangi da ake yi.
Garwashi.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata dakata dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
A'a. Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma Hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated kala ta shigar manyan mata.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na fruit pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da suka bar mun. Ina su Umma, ina su Hajiya?
Sun tafi FMK.
Ina ne FMK?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ga ɗaya kuma tana FMK na IBB Way.
Da gaske ne, wannan ta yi sayayya nan bai fi minti 20.
Su Hajiya an ji kunya. Su Hajiya barau barau sassatau. Su Hajiya ba da ta ido.
Ina ruwanka?
Ba nake Alhaji. Amma abin da mamaki nan suka ce su.
Wani shin FMK ɗin nan guda nawa ce?
Ranka ya daɗe, wannan FMK ne na filin fakin, kuma suna da branch ya kai guda huɗu a jihar Kano.
A shi ma ba nisa, ka gani. Na ganin ne Gwammaja.
Kusa da asibitin ƙashi.
Eh, wannan ai kwastoman mu ce, tana zuwa sosai ta sai kaya a wajen nan. Ita ma ta ba mu wannan katin da kake gani yanzu nan ba jimawa.
To shikenan, mu je, mu je, mu je. Ba komai. In dai dan wannan ne, ai ina ganin babu laifi a abubuwan da suka aikata. To bari in kira kowace ta dawo ɗakinta, domin FMK duniya ce.
Ya Allah!
Baba Dan Audu. Baba Dan Audu.
A lokacin da al'amura suka cije maka, jefa ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kofinka. Nan da nan zaka ji ka wartsake kana mai annashuwa. An samar da su ne daga tsabtataccen ganyen shayi mai garɗi a baka da kuma ƙanshi da ke sanya nishaɗi. Gwangwaje kanka ko iyalinka da ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a gidajenku, wajen aiki ko kasuwanni domin samun nishaɗi a duk tsawon wuni. Ana samun ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kamfanin Asulfan Nigeria Limited ko a tuntuɓi dillalanmu.
Salam Black Tea wa ABC Black Tea ma fi mishkila.
ABC Black Tea da Salam Black Tea kamfanin Asulfan Tea Nigeria Limited ke yinsa.
Maganin HIV da na sikila na Gamba Karmami, ɗan uwa, ya uwa, idan kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah.
Habibu Sound, zan so ka saita muryar nan ta yi daidai. Jama'a, assalamu alaikum. Yau ma gani a jihata ta Kano, ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me ka zo sai kallo. Na duba gabas har yamma, na duba kudin da arewa, ba gwani ya sarki Allah. Muhammadun Rasulullahi, albarkar ka nake ta bibiya har kullum. Ni Gambo, na yi shahada, na yi dogaro da ikon Allah. Bayan kaddara da jarabta, ba abin da zai same ni sai alkhairi. A koda wanne lokaci za ka iya haɗuwa da bidiyon ɗan maganin da zai ce za a warke a ƙasa da wata 2 ko ƙasa da wata 3. To da wannan chemical ɗin yake amfani. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Amfaninsa, idan ka gama amfani da shi, idan ka je wajen gwaji a lokacin ba za ka ga cutar ba. Bayan kwana 2 za ka ga ta dawo. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Wannan maganin na HIV da nake maganarsa, wanda Sarkin Aska Abdullah ya gadar mini, in har kai amfani da shi, HIV ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah. Wannan maganin na sikila, wato cutar emasi mai jini SS, kariya ko normal, in har kai amfani da wannan maganin, cutar fitsarar da ita ake a rabu da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin Allah ya masa baiwa da ƙarfi, hatta sa ƙarfinsu da baiwarsa, in har mai jini AS ya amfani da shi, jininsa wankewa yake ya kore ya koma AA da izinin Allah. Farashin wannan maganin a kaso 20, kaso 3 ya ƙaru. Sai ka faɗi adadin daɗewarta a jikinka, ma'ana adadin shekarunka, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Jin daɗin wannan maganin na sikila ya sa Alhaji Abdullahi da ke Abuja Area 1 ya bani kyautar wannan Fijo ƙira 406. Na yi godiya na ƙara.
Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Sannan kuma shahararriyar cibiyar nan ta 'yan uku a yanzu tana tare da ku, wadda saba ba ku maganin ciwon hanta, ciwon koda da kuma ciwon siga. Ga wanda Allah ya jarabta da wannan cuta zai iya tuntuɓar lambar wayar mu kamar haka.
Kamfanin ku na Sheshe Movies ya saba kawo muku ingantattun fina-finai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ƙayatarwa. A wannan karan zai fara ɗaukar muku shiri mai dogon zango a karo na farko mai suna Wata Mafita. Shiri ne wanda zai koya muku darasa, zai kuma nishaɗantar da ku, sannan zai ƙayatar da ku. Akwai jarumai kamar yadda kuka san wannan kamfani yana kawo muku ƙwararrun jarumai, wannan karan ma zai kawo muku ƙwararru waɗanda kuke tunani da waɗanda ma ba kwa tunani. A Sheshe Movies sunan YouTube channel ɗin, kada ku manta ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa saboda samun notification. Mun gode.
Garwashi.
Kaga, ka kashe kunnenka da kyau baby, ka saurari abin da zan gaya maka.
Ina jinki.
Ga kuɗin nan dai na riga na kasafta su. Don na lura hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba har sai ka ga ƙarshen wannan kuɗin. To ga su nan yanzu haka na kasafta su, sannan kuma wallahi kar ka ƙara jawo min wa'annan ajawon abokanka ƙazama.
To amma dai ke.
Kaga da Allah, amma dai na me?
Ba na son wani dogon turanci dan Allah daga gurinka, ka tsaya ka saurari kawai abin da zan faɗa maka.
Yanzu dai ina jin ki baby, duk yanda kika dama haka za a sha.
Yawwa. Yanzu nan gashi zan ɗauki naira 500,000 zan ƙara jari.
Kamar ya naira 500,000?
Eh mana, zan ɗauki naira 500,000 zan ƙara a cikin jari. Ya zama dole, saboda idan mun yi auren da me zaka ciyar da mu? Ba ka da wani aiki sai yawo kwararo kwararo, sai ka ce wani maroƙi. Shine na yi lissafin garin ɗauki 500,000 in ƙara a jari na. Kaga dan na ciyar da mu ba komai ba ne, ban yi asara ba, in ciyar da kai, in ciyar da kaka, ko ba haka ba?
Wallahi gaskiya ne.
Shikenan, duk yanda kika dama ma haka za a sha.
Dole ma.
Ni wannan auren naki ma ni shi yafi damuna. In kin yi aure yanzu wa zai ciyar da ni? Ke ma dai kin gani dai kawunki Ado. Ba na ganin shi. In ya zo sai bayan sati zan gan shi. Wa zai ban abinci? Da son samu ne wannan auren da sai a fasa shi.
Na ji dai kawai, na yarda da hakan kawai.
Kar ma ka yadda, ai yadda ya riga ya zame maka dole, wallahi. Yauwa, sannan kuma wannan naira 300,000 da kake gani wa'anda na ware su, wanda za mu je mu kama gurin biki ne da su, a kira gayu da sauran dai yan hayya hayya, a zo a ci a sha a caccashe, da su za a biya.
Yanzu ke Lawisa, a ce gurin shagalin biki a kashe har 300,000, ba su yawa ba?
Kin ga kaka, ke yadda ce, kawai ki ja bakin ki ki shiru kawai ki kallo. Baby, ko ba za mu kama gurin ba ne?
A dole ne wannan mana, ai dole ne a ci abinci a watance, a ci watu sosai. Ko ba haka ba, dole garin nan a san an yi bikin Gaddafi ɗan gidan Baba Lami da Lawisa. Dole ne.
Ai kuwa kan wallahi sai dai makiya su mutu. Saura 300,000. Zan je zan biya cikon kuɗin kayan ɗaki. Sannan kuma zan siya mana 'yan wasu abubuwa kayan kicin wanda za mu yi amfani da su, har ma da gas a ciki.
Eh wallahi, daman na gaji da kwanciya a ƙasa wallahi tallahi, ya kamata a sai katifan nan wallahi. Saboda babu muni kamar ba ta so na wallahi, a ƙasa nake kwanciya.
Ai to albishirinka. Yanzu ka kwantar da hankalinka, da gado, da kujera, da katifa galleliya, da kuloli, da komai da komai za a kawo maka su a ɗakin ka sababbi.
Wahu! Allah! Ni angon Lawisa, Allah! Sai an jira.
To saura nawa kenan ya rage yanzu?
To ni wannan lissafin aiki ya kama ni da bana gane lissafi, ni kaina baya ja wallahi.
Ai kuwa kan na sani. Kaga yanzu mun kashe naira miliyan 1. Saura naira 700,000. A ciki zan je zan haɗa kayan lefe, kai ma da naka waɗanda za ka saka. Ga ragowar naira 30,000 da ya rage gashi, sai ka je ka bawa abokananka. Na san babu abin da za su yi da shi sai dai a je a sha wiwi.
Wani ai dole a san an yi bikin wallahi Gaddafi ɗan gidan Baba Lami da Lawisa. Sai kowa ya san an yi shi wallahi, ba komai.
Haba Habibu, ya kamata a ce maganan nan ka barta. Ka ƙara warwarewa, ka ƙara samun sauƙi, tunda ka gani ma ba tafiya zan yi ba. Zan ɗan kwana 2 a nan. In tsaya in gani har yadda Allah zai sa jikin naka ya ƙara warwarewa.
Ba komai yaya. Na samu sauƙi. Kin san barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Gara a yi ta. Mardiya, kira min lambar Jamilu, ki ce to da motarsa. Ya to kuma da wani ko abokinsa ne. Su zo yanzu, zan aike su.
Habibu, na cewa ita wannan maganar ba za ta gyaru ba ne?
Yaya, ba za ta gyaru ba. Na riga na gama magana fa.
Abba, ina da magana don Allah.
Mardiya, magana kuma?
Abba, don Allah ka yi haƙuri. Sai yanzu na san na yi kuskure a baya da na ce ba na son Alhaji Lado. Amma yanzu ina son shi kuma zan aure shi. Ka yi haƙuri ka a maida masa da kayansa don Allah, Abba.
Alhamdulillahi, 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 Allah, Allah. Shi ke nan ƙurin ƙus. Magana ta ƙare tunda yarinya ta ji ta gani ta ce ya yi, to shi ke nan ƙare.
Daga gani yadda kike faɗin maganarki ba daga cikin zuciyarki ta fito ba. Na san kina yin wannan ne domin ki faranta ran mahaifiyarki da yaya. Amma ina so ki sani Mardiya, ni ba zan yadda ki salwantar da farin ciki da jin daɗin rayuwarki domin farin cikinsu ba. Shi aure abu ne na har abada. Ba zan yadda ki rayu cikin ƙunci da na sani ba har abada.
Haba Habibu. Menene haka Habibu? Yarinyar nan yanzu da bakinta kana ji ta furta kalmar nan tana son Alhaji Lado. Kuma sai kai ka katse ta ka kawo wani kwaina ne kana cewa wani saboda ta faranta mana rai ne?
Yaya, dan Allah ina neman alfarma da ki bani dama da yi abin da ya kamata a kan Mardiya. Kin san ban taɓa miki musu akan wani abu ba, amma ba zan yadda rayuwar Mardiya ta lallace ba. Domin na san tana yin haka ne domin saɓanin da muka samu tsakanina da mahaifiyarta don ta faranta mata. Don Allah, ku yi haƙuri don Allah.
Oh Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan Habibu, tunda dai ka dage, ka nuna mana mu ba mu isa da ita ba. To shikenan.
Maza, kira min Jamilu.
Zubaida, don Allah ki haƙuri. Kuma wannan abun ni za ki wa ba ita Samira ba. Saboda an tabbatar min da cewa idan har baki haƙura ba, to abun ba zai yi kyau ba domin kotu za a tura ni.
Gaskiya ne. Zubaida, mun san ba a kyauta muku ba.
A'a, sai cewa kuke ba a kyauta musu ba. Da muka je gidansu fa da Zubaida da yayanta Gaddafi da belt fa ya amfani ya dinga dukan mu fa, zane mu fa a cikin gidan fa.
Mu da ba mu da galihu, ai ba mu tsaya mana.
To wai ku ba za ku rufe mutane baki ba? An zo ana ƙoƙarin a fitar da ku, kuna wa mutane surutun banza. To bari in gaya muku. Kun san matsalar da za ku shiga kuwa idan har waɗannan matan ba su cinye muku ba?
Ni yaya Mudan, duk abin da ka ce shi kawai za a yi, saboda ni ka san ba zan iya gaddama da kai ba. Idan ka ce in janye kes ɗin nan shi kenan, ni ra'ayinka shine ra'ayina. Ko Hanifa?
Zubaida, na gode. Kuma wannan shine nuna min cewa lalle kin nuna min na isa da ke. Sannan kuma wannan ya ƙara tabbatar min da cewa lalle kina ƙaunata kuma kina jin maganata.
Muda, ga Shukura, idan ka ga dama kai belinta. Amma ni babu abin da ya shafe ni dan ba zan yi belin wannan yarinyar ba.
More jin daɗin ki ta hanyar amfani da sabulun da zai gyara miki jiki da mutuncinki, wato sabulun Sudanese Secret Global. Ingantacce kuma nagartaccen sabulu da ake amfani da shi wajen tsarki. Ana samar da shi ne daga itatuwa da ganyayyaki. Bugu da ƙari, ya samu cikakken haɗi daga hannayen matan Sudan. Hakan ya sanya kasancewarsa sabulu na farko kuma jagaba wajen maganin cututtuka, wato infections da dangoginsu. Sabulun Sudanese Secret mahaɗi ne wajen tabbatar da farin ciki tsakanin ma'aurata, gyara budurci da karan bawul ga wadda ta haihu. Yi amfani da sabulun Sudanese Secret domin asasa girma da ɗaga darajarki a wajen mai gida, ya kalle ki tare da mu'amala kamar sarauniya. Hanzarta ki nemi gangariyar sabulun Sudanese Secret wanda ke ɗauke da lambar NAFDAC domin gujewa jabu a kasuwanni da manyan shaguna. Sabulun Sudanese Secret Global shine sirrin dawwammamen farin ciki tsakanin iyalai da kowa.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai. Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Waki muku ɗinki ne, Nura. Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftanan Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai.
Wannan an gama da shi.
‘Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar dimet, ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatina har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin Ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki, uwar gidata. Ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da Ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin Ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci, kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sani.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Pogba does get it back. Rashford, Pogba.
Aisha, ko kin yi amfani da system ɗin nan na ne? Ɗazu aka sa datar nan amma a ce har ta ƙare? Sammani, wace irin data ce ne ka samu? Ɗazu a ce an samun data har ta ƙare?
Sweetheart, me ya faru na ga kana ihu haka?
Wallahi kin ga data ce aka samun ita ɗazu wai har ta ƙare?
Wani irin data ne wannan?
Ga ta nan wai shashatau data.
Haba sweetheart, ga Cash Pay data, ina amfani da data ₦200 kacal kuma 1 gig. Ba ma wannan ba. Ina siyan data na SME akan ₦520 kacal kuma sai ya kwana 30 tukunna yake karewa.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
A Cash Pay app za ka iya siyan data, airtime da kuma exam pins.
Ahaba.
Ka gayyaci mutum 20 domin samun gagarumin kyauta daga Cashpay.
Bari in tura abokaina referral code domin su buɗe na samu wannan garaɓasar.
Yi maza ka sauke Cashpay app daga Play Store. Idan kuma iPhone ce gare ka, rubuta Cashpay Web a Google ko Chrome domin ka samu naka.
Ai na riga na gaya ma, ni magana ɗaya nake yi da kai. Kawai ka yi min magana kuɗi na kawai. In ba a sa mun kuɗi gaba ɗaya ba, ka san ku da damuwa. To shikenan, na ji. To ka dai kiyaye.
Ai tun ranar da muka kai kayan nan, wasu tambayoyi da mahaifin yarinyar nan ya dinga yi mana. Na san da wahala su ba Lado yarinyar nan.
Wannan ai zalunci ne, mai gida. Sai da yaro ya riga ya gama gaya wa kowa, ya gama shirye-shiryensa, sannan sai su zo su ce ba haka ba.
Ina jin ka.
Kai.
A'a, yo ka faɗi abin da za ka faɗa mana. To amma ai ka san kuɗi na jaka 900,000 ne da wani abu. Kuma duk in ba ganin kuɗi na a account ba, ka san ba zan lamunci wannan maganar taka ba. To shi kenan.
Na ji. Kawu, na ji kai min wani kira na gaggawa, Allah dai isa lafiya.
Ka ga Lado, zama za ka yi mai magana. Ko baka ka kayan da aka da maka da su daga gidansu da kanka ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawu, dawo da su suka yi kayan lefan? Na shiga uku. To me ya faru kuma?
Sun ce sun fasa baka diyarsu, ga kayanka nan, ka je ka nemi wata. Daman sun ce sun gaya maka tuntuni.
Dama ai duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Ka tsallake duk matan garin nan da 'ya'yan dangi, ka je ka ce za ka ɗauko wata 'yar boko. To ai ga irin ta nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawu, kawu, duhu fa nake gani, bana ganin komai. Kawu. Inna lillahi.
Subhanallahi. Tsaya, tsaya, tsaya Lado, zauna. Na Lado, zauna. Nace Zauna.
ba na gani fa.
Inna lillahi. Yanzu Lado akan mace kake kuka?
Wannan sa hannun da kuka yi, kun amince da cewa ba za ku ƙara zuwa gidan su Zubaida ba don neman wata rigima tsakanin ku da su. Akasin haka, ko me ya iya faruwa, to laifin ku ne. Kun ji na gaya muku. Kun san da haka ko? Kun san da haka. Shikenan, ki ba su gyalansu.
Zubaida, mu je sun sauke ku ko ke bayani.
Mu da mu kuma fa.
Asma'u, ya na ganki da jaka a hannu? Kin san dai lokacin tashi bai yi ba.
Wallahi baban ƙawata ne ba shi da lafiya, yana asibiti, shine nake so in je in duba shi. Sai dai gobe in fito da wuri.
To ba komai, sai Allah ya kai mu.
Wai yanzu abin da Asma'u take nufi, har ta kai matsayin da za ta dinga tashi daga kamfanin nan ba tare da lokacin tashi yayi ba?
To tunda kamfanin ki ne ai sai ki kore ta.
Ba magana kamfani na ba ne. Saboda me zan kore ta? Amma ke ma kanki kin sani wallahi tana shiga hakkinmu, kuma wallahi sai Allah ya saka mana.
To
Kin gama ni ba wannan ba. Wai baki ga ciyaman ya shigo ransa a ɓace wai me aka yi masa?
To ni ina zan sani. Ke dai da kika gano hakan, sai ki bi hanyar da kika gano ran shi a ɓacen, sai ki bi hanyar ki gano dalilin.
Kin san ke me matsalar ki? Ba ki da ganewa. Yanzu fi sabilillahi dan na taso gurin ki in zo mu hira mu dan mai da zance yanda aka yi mu tattauna, ke ba dama ai magana sai ki gwasala mutum.
Mudan, magana fa nake maka, za ka ɗauki su wannan yarinya kai gaba.
Ke get out da Allah. Ku zo mu je da Allah.
Fa nake maka.
Ke ɗin banza, ba za a kula ki ba.
Yau mudan ne yake wulakantawa saboda Zubaida? Kina ganin Shukura abin da mudan ya min akan wannan tsinanniyar yarinyar?
Ai ba ke kaɗai ba. Ni ma baki ga abin da Abbas ya mun ba? Ya iya mun magana ya wulaƙanta ni akan wancan tsinaniyar yarinya, in ban da galla min harara ba abin da ya dinga yi. Ya kama hanya ya wuce wasa.
Na rantse da Allah na gama auren mudan. Na gama auren mudan Shukura. Na wannan wani irin wulakanci ne.
Mai Jidda.
Na'am.
Tsakani da Allah ni da yanzu na fara yadda da abin da ake faɗa min game da yarinyar na Mardiya.
Na me?
Na cewa aljanu na damunta mana. Domin ko idan kika kula duk mutumin da izo gurinta rimi rimi, to in Allah ya soya da Mardiya sai ta kore shi. Ba za ki ƙara ganin ya dawo gidan nan ba.
To, idan Mardiya mutanen ɓoye ke damunta, to shi kuma alhajin hukar bulukiya ce a kansa.
Amma alaikum salam. Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya.
Sannu Ma'u, ya gidan? Duk kuna na lafiya lau? To madalla. Sannu da zuwa.
Shiga mutum ya taki tana nan a ciki. Tana nan a ciki tana karance karancenta. Ma'u kenan.
Ni fa yaya yarinyar nan Asama'u haushi take bani domin duk ita take ziga Mardiya kar ta auri Alhaji Lado.
Haba, ai ko wannan yarinya da ganin ta kamala ce. Mutum ya kirki ce, karki mata wannan mummunan fahimta. Daga ganin ta ta nutsa take. Da zaki dora mata laifi mai jidda, ai mijinki zaki dora laifi. Domin ko dan shi yake hana Mardiya yin aure. Saboda haka nake ganin idan har maganin da ake wa Mardiya na makare, to shi ma sai an haɗa da shi.
Ai ko yaya abin da ya kamata kenan. In ba haka ba har in mutu wallahi ba zai bar Mardiya ta yi auren nan ba.
Amma ya madan zaka shiga ku gaisa da babu ku?
Eh to matsalar kin san da zan shiga din, amma kin san Abbas yana mota yana jira ni.
Ba matsala, sai ka dawo anjima.
Eh, kamar da na gaya miki akwai magana da nake so mu tattauna.
To, sai ka dawo.
To sai na dawo.
Bye bye masoyina.
Bye bye.
Ya aka yi na ganki cikin farin ciki, ni ina can ina tunanin baba yana asibiti. Shine fa na ji labarin an sallame shi na zo a ruɗe.
Ai ƙawata, Allah ya amshi addu'ata. An mayarwa da Alhaji Lado da kayansa gabaki ɗaya. Abba ya ce ba zan aure shi ba.
Dan Allah.
Wallahi.
Kai amma na ji daɗi, yanzu an fasa auren?
Komai nashi an tattara an maida mashi.
Gaskiya na taya ki murna ƙawata. Ba ni labarin ya aka yi. Ni ma dai kafin na baki nawa. Saboda gaskiya ina cikin matuƙar damuwa.
Me ya faru kuma ƙawata?
Kasim Babba ya ce min mutunci fiye da yadda kike tunani.
Na shiga uku. Kasim ɗin?
A'a, Sahura, ki ɗan jira nan ƙara samu tafi mana.
Dan Allah ki yi haƙuri ki tashi mu tafi haka. Kin san dai hanyar nan an fi samun abin hawa idan aka tafi mutum biyu. Ke kuma za ki ce sai kin tsaya kin gama wannan aikin har yaushe?
To, yau kuma?
Assalamu alaikum Saura. Ina Asma'u?
Ciyaman, ai ta daɗe da tashi tun ɗazu ta tafi.
Tun ɗazu ta tashi kenan ko ma ba ta ma jiran tashi daga aiki ba kenan ta tashi?
Wallahi ciyaman tun ɗazu ta tafi.
Lokacin tashin ya kusa ai.
Ina zuwa da Allah. Hello barista. Allah kana ina son ganin ka.
Waye haka? Waye a nan? Au, la'anta ashe ke ce?
Zainab.
Na?
Me kike yi a cikin gidan nan? Kadda ki ce min a cikin gidan nan kika kwana.
A'a, ba a nan na kwana ba. Yaya Abbas ne ya kawo min mukulli, ya kawo min Amira, ya ce na zo na gyara gida kuma na yi mata wanka. Ƙanwarsa za ta zo ta amshe ta. Sai kuma ya ce min ya kira ƙanwar tasa ba za ta samu damar zuwa ba, kawai na zauna a gida.
Iye, lalle kin samu saki. Ba na Amiran ki je kawai, na gode.
To, anta Allah ya sa dai ba wani laifin na yi miki ba.
Ba laifi kika yi min ba, na gode kawai ki je. Tabɗijan. Lalle dole in ɗauki mataki akan yarinyar nan, domin abin nata ya fara wuce gona da iri. Da ni kike zancen, ba wani ba.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.